Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 7, na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maryam Liti Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ɗakinta ta koma tana zaman jiran tsammani. Ga gwaggwanta mai lalurar ulcer. Jin shirin yayewarta ya sa ta tayi ta fito. Sama ta hau, ganin ba tayar sai ta koma harabar gidan. A keɓaɓɓen wurin da yake motsa jiki ta same shi ya haɗa gumi ka shirɓa. Shagala ce da kallon shi. Dararren namiji da kowace mace za ta yi makanta sha'awar a ce nata ne. Ta ƙura mishi ido tana yaba kyawunsa. Waiwayowarsa sai ya ga Basma a tsaye. "Lafiya?" ya ce yana dubanta. "Ina abincin?" ta tambaye shi kai tsaye. "Abinci kuma? Wani abincin?" Ɓata fuska ce ta ce, "Ba kai ka aiki direba ya sayo min abinci ba?" Ci gaba da abin da yake kamar ba shi da wata matsala. "Magana fa nake maka," ta faɗa kamar za ta fasa kuka. "Akwai abin da babu ne na nau'in abinci a gidan?" Ya tambaye ta. Turus ta yi, gane ba za ta yi magana ba yasa ya ce, "Ki shiga kicin ki dafa, kuma dokar da na sa duk mai girki ta ba jama'ar gidan abinci kika taka, za mu gauraya ne. Ina ɗaga miki kafa ne saboda lalurarki." Ya kwafa. Ganin ya tunkaro ta yasa ta yi tunanin ko dukanta zai yi. Da sauri ta juya. Daga shi sai guntun wando ya shiga falon. Halima da Latifa da ke zaune har lokacin kowacce tana tunanin takurar da take ciki na zaman mai gidan a wajen. Ba halin ta fita sabgar gabansu. Sun dube shi a tare da shi kuma shi ma ya dube su. Shi yana kallon ƙofar Ummul Khair ne domin son ya je ya gano ta, su kuma suna kallon shi sun tsare shi da idanuwa. Amma tsegumin da hakan zai jawo shi ne ya sa shi ya fasa. Wucewa sama ya watsa ruwa ya alwala ya wuce zuwa masallaci domin sallar la'asar. Sai da ya dawo sallar magariba ya shigo. Ɗakin Latifa ya fara shiga, sannan ɗakina. Ina zaune inda na idar da sallah ina azkar. Gabana ya tsuguna ya kafe ni da mayatattun idanuwansa da ke cikin gilas ɗinsa. Sau ɗaya na dube shi na mai da kaina ƙasa, gabaki ɗaya ya dube ni. Sannu da zuwa ne mishi. Ya min ya gida da tambayar ba wata damuwa, har yana ce min, "Me yasa ba kya son fita ana hira da ke?" Murmushi kawai ne mishi. Ledar da ya shigo da ita ya miƙo min. "Tashi to ki ci." Miƙewa ne na karɓi ledar. "Ki ci yanzu tun da zafi." Buɗewa ne, gasasshen naman rago ne mai zafi, na sa hannu na soma ci. Ɗagowa ne na dube shi na gani yake kallo. Mai da kai ne na ce, "Idan Allah ina son zuwa." Dalilin ban yi tunanin zai yi saurin amincewa ba. Sai na ji ya ce, "Ki shirya gobe sai in tafi da ke." Na ce, "Na gode. Daga nan ina son miƙa ɗinkin da aka kawo mana." Ya ce, "Okay." Ya miƙe tare da ce min sai da safe. Dan na ce ba zan fita ba, barci nake ji. Dan ni dai na tsani wannan zaman da ake yi na tsurku da faɗa wa juna baƙaƙen maganganu a fakaice. Yana fita ledar da ya kawo mana na ɗauko. Ɓacin ran da na shiga ya sa ko tunanin ɗauko ta ban yi ba. Atamfofi ne sufa guda biyu, sai shadda da kuma les guda ɗaya-ɗaya. Zura musu ido ne ina tuna kuɗaɗen da aka yi ta'adi. A ɗakin Halima da ya shiga daru suka kwasa, don sun shirya ita da Latifa duk wanda ya shiga ɗakin ta za ta zage ta nuna mishi ɓacin ranta. Kan ya sa doka kan girki, gashi Basma ta taka dokar ta ƙi yi kuma bai yi komai a kai ba. Latifa dai da ya shiga nata ɗakin ba ta yi maganar ba, sai ma kwarkwasa da ta yi mishi don ɗaukar hankalin shi. Halima dai ta kira shi mara adalci, kuma kalmar da ta taɓa shi sun yi baran-baran. Ya ajiye mata nata naman ya fita ya kai wa Basma har da na gwaggwanta. Ita ma fushi take yi da shi dan ya sa ta shiga kicin. Dole ta musu abinci wanda ta cika ma yaji saboda yunwa. Dole gwaggwanta ta ci, amma da ba za ta iya ci ba. Tana kuma ci ta kwanta, ƙirjinta ya dame ta da ciwo. Basma ce ta ci naman ta ƙoshi ta ɗora da fresh yogurt. Gwaggwanta dai fresh yogurt ɗin kawai ta iya sha. Ta koma ta kwanta tana kallon Basma na shirin zuwa turaka. Ta ja mata ƙofar ta wuce. Latifa ce kaɗai a falo, wai kallo take yi, tana ganin Basma ta haura sama ita ma ta kashe komai ta wuce ɗakin ta cike da kishi. Wanka ta samu ogan na yi, don haka wuri ta nema ta kwanta. Ya fito yana goge ruwan jikinsa.
Har ya gama yin shirin kwanciyarsa tana kallon shi. Ya zo ya raɓa ta ya kwanta. Ganin ba shi da alamar kula ta ya sa ta murgina ta haɗa jikinta da nashi. Kamar jira sai wayarta da ke gefe ta ɗau ƙara. Yi ta kamar bata ji ba don takaicin mai kiran nata a wannan lokacin da ya kamata a ce kowa shirin bacci yake yi. Baki ji ba ne? Ta ji maganarsa. Rabawa ta yi ta je ta ɗauko wayar gwaggonta ce tana ɗauka ta ji tana cewa, "Basma, ki zo ki kai ni asibiti, ƙirjina." Sauka ta daga kan gadon yana tambayar ta abin da ya faru, ta yi mishi bayani. Cikin hanzari ya miƙe ya saka jallabiyarsa. Yana tafe tana biye da shi har ɗakinta inda suka samu gwaggonta ba yanda take. Dan ulcer ce ta taso mata. Da ƙyar ta tashi suka sa ta a mota suka nufi asibiti. Cikin gaggawa suka ga likita ya duba ta ya ba su magunguna. Sai 1:30 na dare suka dawo gida. Tahir ya ce Basma ta zauna wurinta ta kula da ita. Da safe ta tashi da sauƙi, da kansa Tahir ya sanya Indo wacce ashe jiya kwance ta yini sakamakon zazzaɓi da ya rufe ta. Ta gwaggon abun karyawa. Ta ɗan ci babu laifi ta sha magungunanta sai ta kwanta. Ya shigo wurina mun gaisa yake ce min in shirya da wuri. Don haka ƙarfe 10 saura na fito cikin kyakkyawar shiga. Indo kawai ne wa sallama. Ɗakin Halima a rufe yake, haka ma na Latifa. Basma na shiga na gaisar da gwaggonta na shaida mata zan fita. Wata dalleliyar motarsa muka fita a cikinta. Muna tafiya ina kallon sa ta gefen ido don sosai ya mini kyau cikin wata tsadaddiyar shadda da ta kwanta a jikinsa, ga hularsa da take ta sheƙi. Ga ƙamshi mai daɗi da yake fita a cikin motar. Muna tafe shiru kowa da abin da yake saka a ransa har muka isa wani wuri. Daga wajen galla-gallan motoci ne a fake a wajen. Daga yanda ka ga motocin zaka san wurin masu hannu da shuni ne. Ya faka muka fito cikin girmamawa da haba-haba ma'aikatan wurin suka tarbe mu. Sai da na zauna ya ce idan an ƙare min in kirawo shi. Gyaran jiki aka yi min kafin na zauna zaman ƙunshi da kitso wanda aka yarfa min. Ni kaina sai kallon kaina nake. Tahir ma jin shirin ya kira ni. Wai me ake min har yanzu ba a gama ba? Na ce gyara. Tsaki ya ja ya ce wani irin gyara ne haka har la'asar ta kusa? Na ce to ka taho an kammala. Dama ina shirin kiran ka sai na ga naka kiran. Yana isowa kuɗin su ya biya su muka fito. Jikin wurin muka shiga na bayar da ɗinkuna. Sun ba da sati guda a zuwa karɓa. Mun shiga mota Fadila ƙawar Latifa da ta zo gyaran kai ta kuma duban motar, tabbas mijin Latifa ne. Lalle gayan nan naira na magana a jikin shi ba ƙarya. Bayan mata huɗu reras ya ajiye, ina kuma zai kai wannan. Wayar da ta ciro ta soma kiran Latifa. Wadda shigowarta kenan tun fitar Tahir ta sa kai ta bar gidan. Tana ɗauka ta ce wai ke mijinki mata ba sa isarsa ne? Katse ta da cewa wannan wani irin wulaƙanci ne ki kira ni kina zagin mijina. Mai da wukar ƙawata, yanzu na gan shi da wata tsaleliyar bebi. Wallahi in ba ku yi da gaske ba duk sai ta karɓe muku shi. Dan ta yi ba ƙarya. Ke ki saurara min dan Allah Fadila. Ta katse ta a cikin hasala domin ƙirjinta hawan ɗagawa yake saboda azabar kishi. A ina kika gan shi? Kwantar da murya Fadila ce ta ce ta yi mata kwatance. Domin kuwa yana cikin mota har yanzu bai tashi ba. Ki ɗaukar mun hoton motar please. Wata da dariya ta yi ta shaƙiyanci. Kina ganin kamar zan miki ƙarya ne? Ina zuwa. Ɗauka ta yi daidai yana ribas ta tura mata ta WhatsApp. Inta da motar ya tsayawa yana mun kallo mai ɗauke da ma'anoni. Domin kuwa yanda ne kyau babu ƙarya. Hannuna ya riƙo yana kallon lallen da aka zana mun, daga ƙarshe ya cire ɗankwali yana kallon kitson da aka yarfa mini. Sai da ya gama kalle ni tsaf ya ce na yi kyau. Na ce na gode tukunna muka hau kan titi. Daga gate ya ce in sauka zai ga wani abokinsa a layin gabanmu. Ina shiga a harabar gidan na hango Latifa tsaye kamar tana jiran wani. Na wuce ta bayan na yi mata sannu. Sallar la'asar na fara gabatarwa, na sauya kayan jikina daga doguwar riga mara nauyi. Kafin na isa kicin, tuwon shinkafa na fara ɗorawa sannan na shiga haɗa miyar gyaɗa. Indo ta shigo tana taya ni farfesun naman kai shi na ɗora daga ƙarshe. Kiran sallar magariba mun kammala muka shirya komai a dining. Indo na bata ta kai wa gwaggo Basma da mai gadi. Daga nan na wuce ɗakina ne sallah. Ina idarwa sama na wuce falon oga ba laifi.
Dan bai yi wani datti ba, amma ɗakin baccinsa sai a hankali. Komai da ya amfani da shi yana nan inda ya bari. Na kwashe komai na kintsa wurin. Na wanki na je na wanke. Masu datti na kwashe su, manya na ajiye su, na canza zanin gado. Toilet ne ƙarshe, na je na wanke shi tas. Tunda na dawo na lura matan yanzu sun sa ƙyashin gyara ɗakin mai gidan. Kowacce na ƙyashin ta gyara wata ta shiga. Ni kuma ban ga dalilin da zai sa in ji ƙyashi ba. Domin ba ni zan kwana a ɗakin ba. Domin kuwa mijina ne a ciki. Sanda na fito ana sallar isha'i, wanka mai kyau na shiga na yi. Na zuba turarukan da Anty Kulu ta bani. Ina gaban miro ni ma har mamakin yadda na koma nake. Rashin zaman lafiya da ake a gidan bai hana ni yin kyau ba. Kamar a ƙwace ni a gudu. Domin kuwa mijina yana kulawa da ni, don haka ba ni da wata buƙatar in tada hankalina. Ban zauna a zaman doguwar hirar da ake a falo ba. Turarukan da Anty Kulu ta faɗa min sai idan zan je ɗakin mai gida zan riƙa amfani da su. Su na saka a jikina. Domin kuwa suna da daɗin ƙamshi. Wasu ƙananan kaya na riga da wando da na siyo su a Saudiya. Su kan na sa, sun yi min kyau daidai jikina, sannan na yane kaina da mayafi. Takalmi na zura na fito falon. Dukkaninsu sun fito har Basma sun bi ni da kallon kishi. An hau dining, da alama ogan ake jira. Jin taku daga sama ya sa ni kai idona. Shi ɗin ne t-shirt a jikinsa da wando gajere. Idanuwanmu ne suka shiga na juna, ni saurin janye nawa idon. Yau tsakanin Latifa da mutuniyarta Halima ‘yar harara ce. Halima ce ta banka ma Latifa don ta gane ya shigo. Ita kuma Latifa ba nan tunaninta yake ba, hankalinta tashe yake kuma ya rabu biyu. Shin wadda Fadila ta ce ta gani da Tahir tana zargin Ummul Khair ce ko wata ta daban ce? Shi yasa ta kasa zama ta yo waje don ta ga shigowarsu. Amma sai Ummul Khair ta gani ita kaɗai ta shigo. Idan kuma wata daban Tahir yake nema, wace ce ita? Kafin ta shigo gidan Basma take hangen za ta zame mata matsala. Sai da ta shigo ta gane bambancinta da ita da babu a gidan ba shi da yawa. Halima kuma amfani take da ita. Da abin da ya kamata ta yi sai ta ingiza ta ita ta je ta yi. Wannan yarinya kuma nema take ta zame mata ɗan hakin da ka raina. Kashe kuɗi take yi don ta mallaki mutumin nan, amma kamar ba ta yi. Nasara ɗaya ta samu, ita ce ta auren Tahir Sodangi. Tun kafin ta shigo ta yi iyayin ta don nakasa rayuwar yarinyar, wadda tana dab da samun cikar burinta na mallakar Tahir ya subuce mata ya auro yarinyar. Sai dai ita ta shigo a ta ƙarshe. Da suna shiri da Halima, ita za ta bari da aikin, dan Halima na jin labari za ta fi ta firgici. Tashi ne na matsa sosai kusa da ogan na zuba mishi abincin. Ya sha gidan daɗin kamshin da ke fitowa daga jikina. Sai ya wani lumshe ido, ya soma cin abincin wanda ya matuƙar yi mishi daɗi. Matan duka ba wadda girkin bai yi mata daɗi ba, domin duk ya ratsa su, amma wani kishi ne ya zo ya tsaya musu a wuya. Basma ce kaɗai ta ci ta yi nak. Na miƙe zuwa kicin ya saci kallona. Idon matan biyu na kan shi, wani kishi ne ke taso musu. Har na dawo ɗauke da jug. Wannan karan ya shafa ni da suwaye zagaye da shi yana aika min kallo. Isowa ta yi ankarar da shi inda yake yi saurin saita kanshi. Sai wani shakunu ya mai da idonsa kan farfesun da yake sha. Na tsiyaya mishi zoɓon da na yi. Sai na ga ya miƙe. Gobe idan Allah ya kai mu, babban abokina da muka yi sakandare tare zai kawo mana ziyara, shi da matarsa. Tunda muka ƙare sakandare ɗinmu ya tafi Turai karatu. Tun kuma tafiyarsa bai zo ba don bai ƙare karatunsa ba, aiki ya samu a can don likita ne. Shekaru 2 da yin aurensa, wanda shi ma a nan aka ɗaura, sai dai aka tura mishi matar tashi. Cikin satin nan ya dawo, ina so a yi musu tarba ta musamman. Abinda duk babu na cefane a duba sai a yi min list. Kowacce mu gyaɗa kai ta yi. Duba na yi, ki kawo min abun nan sama. Zan kwanta, mura ce take damuna. Ya tura kujera ya wuce, matan suka bi shi da kallo galala. Yaushe ya fara bacci? Ƙarfe 9. Lalle yarinyar nan ta zo da sabon salo. Ɗaukan jug ɗin na yi na bi bayan shi. Ina murda ƙofar na ji an janyo ni. Zan fasa kara ya rufe min baki. Ajiyar zuciya mai ƙarfi na yi na sauke, ya ja ni zuwa kujera, sai mutsu-mutsu nake. Ka bari in zuba maka mana. Wani malallacin murmushi ya ce, yarinya kenan. Ni an gaya miki wannan abin ya dame ni ne?
Tafiya na yi ina cewa ya bani na je ne sallar isha, amma ya ce na yi a nan. Da mamaki nake kallon sa, amma dai ban yi magana ba, na shiga na ɗauro alwala. Ina fitowa zani da hijabi na samu a bakin gado. Ɓata fuska ne ko ya gane ba zan ɗauka ba, ya ce ba na kowa ba ne in ma tunanin kenan. Ke ce ta farko da za ki yi amfani da su. Ɗauka ne ina jin wani ɗan kishi-kishi yana taso min. Inda sallayar ke shimfiɗe na isa na tada kabbara. Ina idar da sallah addu'a ne na miƙe. Zan zara hijabin na dubi inda yake kwance. Domin har ya idar da sallarsa ya kwanta. Sunkuyar da kaina ne na ce zan je ɗaki na in sa kayan bacci. Waya malama jan ran nan ya isa haka. Cewa ne ce ban fa rufe ƙofata ba. Ɗan tsaki ya ja ya ce na baki minti 2. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.